Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya Goodluck Jonathan murnar cika shekaru 63 a duniya. Har wa yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun sace wasu mutum biyar 'yan gida ɗaya a Abuja. Sannan za ku ji cewa kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da umarnin janye belin Abdulrashid Maina. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa taron samar da kuɗaɗe ga ƙasashen yankin tsakiyar Afirka ya gudana a birnin Paris. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Gabon ta zargi Gambia da shirya manaƙisa a wasan da ta sha kashi ci 2-1. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu daki-daki. Ni ne Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan murnar zagayowar ranar haihuwarsa. A ranar Juma'a, wato 20 ga watan Nuwamba ne tsohon shugaban ƙasar zai cika shekaru 63 a duniya. A wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Femi Adesina ya fitar a shafinsa na Facebook, ya bayyana cewa Buhari ya jinjina wa Jonathan a kan aikinsa wanda ya kawo martaba da alkhairi ga ƙasar. Shugaban ƙasar ya kuma nuna godiya a kan tsani na musamman da tsohon shugaban ƙasar ya hau a siyasar Najeriya da kuma jajircewarsa a kan aikin da yake yi a baya-bayan nan a matsayin wakilin ƙungiyar ECOWAS domin kawo zaman lafiya a ƙasar Mali. Yayin da tsohon shugaban ƙasar ya cika shekaru 63, Shugaba Buhari ya yi addu'an Allah ya ba Jonathan tsawon rai, lafiya mai nagarta da ƙarin sani domin ci gaba da yi wa al'umma hidima. Wani rahoto da Daily Trust ta wallafa ya nuna cewa an sace wasu 'yan gida ɗaya su biyar a garin Fegi da ke ƙaramar hukumar Kuje a birnin tarayya Abuja. A cewar rahoton, waɗanda aka yi garkuwan da su sun haɗa da Jibril Abdullatif mai shekaru 22, sai Sharifat Abdullatif mai shekaru 20, sai Muyidat Abdullatif mai shekaru 13, sannan da Nura Abdullahi mai shekaru 18 da Nahimat Abdullahi mai shekaru 9. 'Yan bindigan sun afka gidansu da misalin ƙarfe 11 na daren ranar Litinin 16 ga watan Nuwamba, a inda suka sace su a cewar rahoton. Wani makwabcinsu ya bayyana cewa mahaifinsu baya gida, ya tafi gidan ɗayan matarsa ya kwana a lokacin da 'yan bindigan suka afka gidan. Ya ce 'yan bindigan sun ƙwace wayar mahaifiyarsu kuma suka umarce ta da yaranta su fita waje a lokacin da ta yi yunƙurin kirar mai gidan. Ya ce 'yan bindigan sun kwashe kimanin mintuna 20 ba tare da yin harbi ba, sannan suka tsere da yaran kafin 'yan sanda da sojojin ruwa da ke kusa da unguwar su iso. Kakakin ƙungiyar ci gaban yankin na Fegi, Oyedeji Oyetunji, ya tabbatar da aukuwar lamarin. Da aka tuntuɓe ta, kakakin 'yan sandan birnin tarayya Abuja, wato ASP Maryam Yusuf, ta ce a ɗan dakata za su fitar da sanarwa game da afkuwar lamarin. Miyagun 'yan bindigan da ke tsare da jami'an ASP shida na 'yan sanda a jihar Katsina sun sa kuɗin fansar da za a biya su kafin su samu 'yanci. Jaridar Punch ta ce 'yan bindigan sun nemi a biya naira miliyan 100 kafin su fito da waɗannan jami'an tsaro da suka yi fiye da mako guda a tsare. Jami'an suna cikin waɗanda aka tura aiki a birnin Maiduguri bayan an yi musu ƙarin matsayi. A kan hanyarsu ta zuwa Zamfara ne aka tare su a yankin Dogon Daji.
Tun daga wannan lokaci ba a sake jin ɗuriyarsu ba sai a hannun masu satar jama'a. Wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa jami'ai tara suka shirya za su yi wannan tafiya zuwa Maiduguri, amma daga baya wasu cikinsu suka fasa. Iyalan waɗannan bayin Allah suna ganin ta kansu a halin yanzu. Rahotanni sun ce suna neman haɗa naira miliyan 3 domin su fito da 'yan sandan. Ba a san ko idan iyalan kowannensu ya biya 500,000 zai samu 'yanci ba. Mafi yawan jami'an tsaron da aka kama su ne ke ɗaukar ɗawainiyan gidajensu. Jami'an sintiri na jihar Kaduna wato Kadvis sun gamu da ajalinsu yayin arangama da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Chikun da yammacin ranar Talata, a cewar wani jami'i. Kwamishinan tsaron cikin gida Mr. Samuel Aruwan shi ne ya bayyana haka ranar Laraba kamar yadda jaridar Premium Times ta ruwaito. Ya kuma ce daga baya sojoji sun yi nasarar kashe 'yan tawayen da suka kai wa jami'an hari a ƙauyen Dande da ke ƙaramar hukumar ta Chikun. Kwamishinan ya bayyana sunayen jami'an a matsayin Alison Musa, Dauda Audu da Ishaya Sarki, sannan ya ce ragowar mutum biyu, Ayuba Tanko da Doza Adamu, sun ji rauni. Mr. Aruwan ya kuma ce gwamnan jihar wato Malam Nasiru El Rufai ya mika ta'aziyya ga iyalan wanda abin ya shafa tare da jajantawa waɗanda suka samu raunuka. Wata babbar kotun gwamnatin tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin janye belin Abdulrashid Maina, tsohon shugaban tawagar gyaran fanshon ma'aikata da gwamnati ta rushe. A hukuncin da alkalin kotun wato Okon Abang ya zartar ranar Laraba, ya bayar da umarnin a sake kamo Maina duk inda aka gan shi. Lauyan hukumar ta EFCC Muhammad Abubakar ya ce an bayar da belin Maina akan kuɗi naira miliyan 500 da kuma mai tsaya masa, wanda dole ya kasance sanata mai ci, da zai ajiye naira miliyan 500 a kotu. Lauyan ya rubuta takardar ƙorafi zuwa kotun inda a ciki ya zargi Maina da saɓa sharuɗa da ƙa'idojin belin. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci ta gurfanar da Maina a gaban kotu bisa tuhume-tuhume 12 da ta shirya a kansa da kuma wani kamfani mai suna Common Input Properties and Investment Limited. Bayan bawa hukumomin tsaro izinin kama shi, kotun ta baiwa hukumar ta EFCC damar gurfanar da shi tare da tuhumarsa a keɓance. Haka zalika, kotun ta saka ranar 23 ga watan Nuwamba domin bawa Sanata Ali Ndume, wanda ya tsaya wa Maina, damar yin bayanin dalilin da zai hana shi rasa kuɗin beli naira miliyan 500 da ya bayar. A cewar kotun, za a saka kuɗin da sanatan ya biya a aljihun gwamnatin tarayya saboda saɓa ƙa'idodi da sharuɗan da aka bayar da Maina beli a kansu. Kotun ta ɗauki wannan mataki bayan ta gamsu da hujjar EFCC akan cewa Maina ya ƙi halartar zaman kotu har sau huɗu a jere ba tare da wani dalili mai ƙwari ba. Kafin Sanata Ndume ya karɓi belinsa, Maina ya shafe tsawon watanni 7 a gidan yarin Kuje. EFCC tana zargin Maina da wawure kimanin naira biliyan 2 ta hanyar amfani da kamfanin Common Input Properties and Investment Limited. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 236 da suka kamu da cutar corona a ranar Laraba a ƙasar. Da wannan sabbin alƙaluman, jimillar waɗanda cutar ta kama a ƙasar sun kai 65,693, sannan kuma an sallami mutane 61,457, sai kuma mutane 1,163 da suka mutu a sanadiyar cutar. Jihar Legas ce mai adadi mafi yawa da mutane 142 waɗanda suka kamu a ranar ta Laraba, sai jihar Ogun mai mutane 19 da kuma jihar Kaduna mai mutane 15, sai jihar Imo da birnin tarayya Abuja da Rivers masu mutane 14. Jihar Plateau na da mutane shida da suka kamu da cutar, a yayin da Katsina ke da mutane uku. Jihohin Jigawa da Ekiti da Oyo na da mutane biyu, yayin da Kano da Cross River da Taraba ke da mutum ɗaiɗaya.
Sai kuma labarin ƙetare, ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka CEMAC a taƙaice ta shirya taron samar da kuɗaɗe da ya gudana a birnin Paris, a inda ta samar da sama da biliyan 3 a matsayin bashi daga hannun masu hannu da shuni. Aƙalla biliyan 3.400 na kuɗin euro za a ƙara ga miliyan 600 na wasu kuɗaɗen da aka samu a baya. Yankin na ɗaya daga cikin wuraren da ke da ƙarancin masana'antu a nahiyar Afirka, lamarin da ya janyo koma bayan gaske ta fuskar tattalin arziki da ma ci gaban yankin baki ɗaya. Ƙungiyar ta CEMAC na sa ran cimma wannan tsari na inganta yankin tare da bunƙasa tattalin arzikinta nan da shekara ta 2025, tsarin da ke tattare da kusan shirye-shirye 84. 11 daga cikin waɗannan shirye-shirye za a kashe kusan aƙalla biliyan 4 na kuɗin euro a kansu. Daga cikin manyan manufofin da ƙungiyar ta saka a gaba, za a iya zana tsarin nan na inganta hanyoyin sufuri da ke haɗa ƙasashen yankin, samar da isasshen hasken wutar lantarki ga ƙasashen da ke yankin tare da inganta hanyoyin sadarwa na zamani. Ƙasashen na fatan warware wasu daga cikin matsalolin da suka shafi cunkoso da ake samu a tasoshin jiragen ruwa. Wannan bashi da ke a matsayin tallafi zai taimaka wa ƙasashe shida da ke yankin na CEMAC da suka haɗa da ƙasashen Kamaru, Congo, Gabon, Equatorial Guinea, Afirka ta Tsakiya da Chadi, ƙasashen da ke fuskantar koma baya a fannoni daban-daban, inda alƙaluma ke nuna ta yadda yankin ya fuskanci koma baya da kusan kashi 17 cikin ɗari a maimakon kashi 40 cikin ɗari na yankin Afirka. Sai kuma labarin wasanni, hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Gabon ta zargi Gambia da shirya manakisa tare da dakatar da 'yan wasan ƙasar tsawon sa'o'i 8 a filin tashi da ma saukar jiragen Banjul da ke babban birnin ƙasar a jajibirin wasan da ƙungiyar ta Gabon za ta yi da Gambia a gasar neman tikiti na shiga cin kofin nahiyar Afirka na Kamaru a shekara ta 2022. 'Yan wasa na Gabon da suka hada da Pierre Emerick Aubameyang sun share daren Lahadi zuwa Litinin da safe a filin tashi da ma saukar jiragen bisa dalilin cewa hukumomin Gambia ba su da kayayyakin gwajin cutar coronavirus. An yi ta nuna hotunan 'yan wasan da ke kwance a sararin filin tashi da ma saukan jiragen Gambia. Wasu na ganin cewa Gambia ta shirya haka ne don hana 'yan wasan Gabon kwana otel, domin bayan share kusan sa'o'i 8 a wannan wuri aka gudanar da wasa tsakanin ƙasashen biyu, a inda Gambia ta yi nasara da ci 2-1. Bayan koken hukumomin na Gabon, hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF ta buƙaci a gudanar da bincike, wanda hakan zai ba ta damar ɗaukan matakan ladabtarwa har idan ta kama. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa da suka ba da gudunmawa har labaran ya zo gare ku, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗinmu da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.